الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Juma'a 29 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1446, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imtawarsa ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka mu wannan gari, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, ya sanya albarka cikin harkokin kasuwanci da sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah, kamar kowace mako, yau ma za mu ɗora da darasinmu da muke cikin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul An'ami. Makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 35. Insha Allah yau za mu ɗora kan aya ta 36, kuma wannan shine dai zamo darasi na 10 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innama yastajibu alladhina yasma'un. Iyaka waɗanda suke amsa wa kiranka su ne waɗanda suke masu sauraro. Wal mauta, amma su ko matattu, ya ba'athuhumullahu, Allah madaukakin sarki zai tada su a ranar alkiyama, thumma ilaihi yurja'un, sannan kuma zuwa gare shi za su koma, zuwa gare shi za a maida su. Wa qalu, suka ce, laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, wai me ya hana ba a saukar masa da wata aya daga ubangijinsa ba, kamar yadda aka saukar wa sauran annabawa da ayoyi waɗanda suke wasu ababe mu'ujiza wanda suke gagara koyo da suka saba wa ɗabi'a ta ɗan adam da al'ada ta yau da kullum. Wai me ya hana ba a saukar masa da irin wannan ayan daga Allah ba? Allah ya ce, ka ce da su, qul inna Allaha qadirun ala an yunzila aya, ka faɗa musu lalle Allah mai iko ne akan ya saukar da wata aya, walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba su san haka ba. Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, ya qulu ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah madaukakin sarki yana faɗi ga annabinsa wanda tsira da aminci suka tabbata a gare shi, cewa inna ma yastajibu, iyaka waɗanda suke amsawa aili da'awatika, ga wannan kira da kake yi, wa yulabba risalatika, suke kuma karɓan wannan manzanci da ka zo da shi, wa yanqadu li amrika wa nahyika, kuma suke miƙa wuya, suke jawuwa ga abin da kake umarni da abin da kake yin hani.
Alladhina yasma'una, su ne kadai waɗanda suke sauraro. Kenan masu sauraron ka su ne suke iya amsa wa da'awarka, amma masu ji ba lalle su amsa wa da'awar da ka zo da shi ba. Da haka alladhina yasma'un su ne masu sauraron ka, bi qulubihim, suna sauraron ka ne da zukatansu. Me suke saurara shine ma yanfa'uhum, abin da zai amfane su cikin kalamanka. Wa hum ulul albabi wal asma'i. Mala ya ce waɗannan ko su ne ma'abota hankali kuma waɗanda suke da kunnuwa na sauraro. Wal murad bis sima'i huna, mala ya ce abin da ake nufi da sima, ji a wannan waje, sima'ul qalbi wal istijaba, shine ji da sauraro irin na zuciya da kuma neman amsawa. Kenan ba ji kawai haka kawai ba, a'a, ji wanda yake ɗauke da buɗe zuciya, maganan ta shiga har zuciya, zuciya ta auna ta, sannan kuma da nufin in mutum ya ji abin da ya gamsu da shi zai amsa. Wa illa, amma in ba haka ba, ai fa mujarradi sima'il udhuni, kawai in dai dan ji ne na kunne, yashtariku fihi al-barr wal fajir, wannan ya ƙunshi mutumin kirki da mutumin banza, kowa kunnensa yana mai yana ji. Akwai wanda baya jin magana ne? Kowa zai ji. Da haka da Allah ya ce innama yastajibu alladhina yasma'un, ba ana nufin ji ba ne na sauti kawai haka da kunne, a'a, jin da yake ake buɗe zuciya da nufin karɓan abin da aka ji ya dace da daidai. To wannan ba masu yin wannan sai waɗanda dama suka zo da manufan suna so su karɓi gaskiya ɗin. Malam ya ce fa kullul mukallafin qarqamat alaihim hujjatullahi ta'ala bi istima'i ayatihi. Dukkanin wani mukallaf, mutumin da ya kai shekarun balaga kuma mai hankali ba mahaukaci ba, to wannan hujjan Allah Maɗaukakin sarki ta riga ta tabbatu a kansa daga lokacin da ya ji ayoyin Alƙur'ani. Duk wanda ya ji ayan Alƙur'ani ta shiga kunnensa ya ji ta, to bai da sauran kuma hanzari a wajen Allah. An riga an tsayar masa da hujja, an kafa masa hujja, an yanke masa hanzari. Falam yabqa lahum uzrun fi adamil qabuli, da haka babu sauran wani uzurin da ya rage suke da shi matuƙar ba su karɓi saƙon Allah ba. Da haka duk wanda aka karanta masa ayar Allah, to an gama masa komai, ya rage nasa yanzu yayi aiki da ita ya samu rahamar Allah, ko ya saba mata ya je ya tarar da abin da Allah ya yi tanadi wa mutanen da suka ƙi yin imani da shi. Amma in dai har zancen ya je kunnen mutum, to shikenan an gama masa, masu isar da sako sun gama nasu. Wal mauta, su ko matattu, ya ba'athuhumullah, Allah madaukakin sarki zai tada su, summa ilaihi yurja'un, sannan gare shi za a maida su. Mala ya ce ya tamilu annal ma'ana, wannan ma'ana yana iya ɗaukan cewa maqabulun lil ma'ana al madhkur, abu ne wanda yake ya bambanta da ma'anan da aka ambata a ayan. Ai innama yastajibu laka ahya'ul qulubi, kenan sai ya zamo abin da ake nufi innama yastajibu alladhina yasma'un, ai alladhina yasma'una su ne al ahya'il qulub, waɗanda suke amsa maka su ne masu ji, bi ma'ana waɗanda suke da rayayyar zuciya su ne masu amsawa da'awan da ka zo da ita. Wa amma amwatul qulubi, amma masu matattun zukata, alladhina la yash'uruna bi sa'adatihim, waɗanda su ba sa jin komai tattare da su game da rabautansu ko rashin sa, wala yahussuna bima yunjihim, ba sa ma iya jin wani alaman menene abin da zai iya tserar da su, fa innahum la yastajibuna laka, waɗannan su ba za su amsa maka ba, wala yanqaduna, sannan ba za su miƙa wuya ba, wa maw'iduhum alqiyama, waɗannan kawai ka ƙyale su, su wa'adin lokacin su, matsayin abin nan ƙarshen al'amarin su kawai shine an tashi kiyama. Ya ba'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'una, Allah ta'ala zai tayar da su a can, sannan dama ai zuwa gare shi ne makomar su take. Da haka wanda yake da mai rayayyar zuciya shine wanda ake karanta masa aya yake saurara har ta masa amfani. Amma wanda zuciyarsa ta mace, to wannan duk abin da zaka faɗa masa, duk ayoyin da zaka karanta masa, ba zai saurara ba kuma ba zai fahimta ba. Allah ya kare mu daga makantan zuci. Wannan ma'ana ta farko kenan. Malam ya ce sannan kuma wa yahtamilu annal murad bil aya ala zahiriha, sannan yana iya ɗaukan kuma ma'anan ayan tana nan a zahirinta. Wa anna Allah ta'ala yuqarriru al ma'ad, Allah madaukakin sarki yana tabbatar da makoma ne. Wa annahu sayab'athu al amwati yawm al qiyama, cewa lallai shi fa zai tayar da matattu a ranar alqiyama. Summa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sannan ya ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa a gidan duniya.
Na biyu kenan. Sai na uku, wa yakunu hadha mutadamminan litarghibi fil istijabati lillahi wa rasulihi. Wannan malam ya ce wannan dai zamo kenan shi ya ƙunshi kwadaitarwa game da amsawa kiran Allah da manzansa, wa tarhibi min adami zalika, da kuma tsoratarwa game da rashin hakan. Domin ko mutum ya amsa ko kar ya amsa, zai mutu. In ya mutu kuma akwai ran da za a tayar da a tada kowa, da masu imanin da marasa imanin, da wanda ya amsa da wanda ya karyata, dukka za a tayar da su. Kuma kowa aka tada shi za a masa hisabi ne a bisa yadda ya mu'amalanci wannan da'awa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita, ya gadar da isar da ita ga al'ummansa musulmi waɗanda suka koyi ilimin kuma suke ƙoƙarin su ci gaba da yaɗa wannan da'awa ɗin. Don haka kenan wannan ya nuna mana duk lokacin da bawa ya ji ana karanta ayar Allah ko kuma shi da kanshi ya buɗe yake karantawa, to abin da ake buƙata da shi shine ba harshensa kawai ya riƙa talaffuzi da abin ba, a'a, abin ya riƙa zamowa har cikin zuciyarsa, zuciyarsa ya zamo ita take sauraro. In dai zuciyar tana sauraro kuma ta shirya wa karɓa, to wannan shine abin da zai yi masa tasiri, ya masa amfani. Amma in ba haka ba, to zai iya yin hasaran mafi girman abin da ake so a amfana cikin sauraron Alƙur'ani ko kuma mai karanta Alƙur'ani ɗin. Wa ƙalu, irin waɗannan mutane su ne suke faɗi, ai almukazzibuna bir rasuli, masu ƙaryatawa game da masu ƙaryata manzon sallama, suna faɗi ta'annutan wa ainadan, saboda ta'annuti kenan, rashin mutunci da tsaurin kai, sukan ce wai laula unzila alaihi ayatu min rabbi, mai ya hana a saukar masa da aya daga mahaliccinsa? Ya anuna bidhalika ayatul iqtirah, abin da suke nufi da wannan ba ayoyi wannan da ake karantawa na Alqur'ani ba, ayoyi wanda za su tambaya a kirkiro wani abu, kamar yadda mutanen Annabi Salihu suka yi magana, suka ce in dai shi annabin Allah ne, to ya roki Allah dutse ya tsage, taguwa ta fito. Wannan aya ce ta iqtirah. Kamar yadda mutanen Annabi Isa alaihi salam su ma suka ce ya roki Allah ya saukar da me? Ya saukar da abinci daga sama, da dai abubuwa mabambanta, abubuwa da al'umma annabawa suka riƙa roƙo a yi musu na ayoyi wanda yake ‘yar ƙure na gagara koyo. To su ma sun faɗa wa manzan Allah sallama irin wannan, cewa me ya hana a saukar masa da wata aya kenan, wani abun mamaki daga wajen Allah, allati yaktarihunaha bi uqulihimul fasida, wanda su ne za su kirkiro abun. Mala ya ce da wannan lalatacciyar kwakwalwar nasu, kwakwalwar da ta riga ta lalace ta gurɓace, wai da ita ne za a yi tunanin abin da za a ce to a kawo kaza mana in kai annabi ne. Wa ara'ihimul kasida, da ra'ayoyinsu wacce take takaitacciyar ra'ayi, daƙilalliya, dishashiya, wanda ba ta da kaifi. Malam ya ce wannan kamar faɗinsu ne da suka faɗi a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a wani waje, suka ce wa qalu laula nuzila laula na mu qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Suka ce ba za mu yi gaskata ka mu yi imani da kai ba har sai mun ga ƙasa, wannan sahara, mu ga ta kece, kawai sai mu ga ruwa yana bulbulowa nan tsandaurin nan saharan nan, wannan busheshen saharan. Ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga ruwa yana bulbulowa yanzu nan. Kai roki Allah ya bulbulo mana da ruwa a wannan wajen. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhar khilalaha tafjira, ko kuma dai ta kasance a fitar maka da wani lambu, kawai mu ga wani lambu wanda yake ɗauke da nau'ikan 'ya'yan itatuwa kamar dabinai da inabi, sannan a tsakanin bishiyoyin kuma muga ƙorama ya kece a wannan bushashiyar sahara, ruwa yana gudana a ciki. Aw tusqita sama'a kama za'amta, ko kuma muga sama ta yanke kamar yadda kake iya rayawa cewa an ce an kiraye wani tare da Allah. Takadu samawati tafattarna minhu ko wa tanshaqqu al-ard wa takhayyuru al-jibalu hadda an da aulir rahmani walada. To tunda ka faɗi wannan, To yanzu ka roƙe shi mu ga saman ta kece kamar yadda kake rayawa, ta kece alaina, ta faɗo a kanmu kisfan, yanki guda ƙato, auta atiya billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka zo da Allah da mala'iku su zo ƙungiya ƙungiya. An ne kenan. Duk yadda kake tunanin an ne, hankalinsa daban ne. To sun yi masa irin waɗannan tambayoyi da waɗansu ma makamantansu, wanda dai malam ya kawo ya mana ishara da wannan ne da ke cikin suratul Furqan, ya mana ishara ne da ita kamar yadda anan ɗin ma suka yi. Allah madaukakin sarki sai ya bashi, ya ce da shi to ya ba su amsa. Ai qul mujiban liqaulihim, ka faɗi kana mai ba da amsa akan maganansu cewa inna Allaha qadirun ala an yunzila aya, Allah mai iko ne akan ya saukar da aya. Falaysa fi qudratihi qusurin an zalik, da aka cikin ikon Allah babu tawaya ko gazawa game da ya saukar da ayan in yayi niyya. Kaifa wa jami'ul ashiya munqadatun li izzatihi. Malai yace to wai dan me ma a gida ai shakka akan haka, bayan dukkanin abubuwa komai da ka sani da kake ji, da wanda ka taba gani, da wanda ka jin sunansa, da wanda ma tunaninka bai zo ba, in dai samamman abu ne gaba ɗaya, abu ne wanda yake mai jawuwa ga buwayar Allah, komai yana ƙarƙashin ikon Allah ne. Da haka muzinatul li sultani, dukkaninsu rusunannu ne, horarru ne, masu miƙa wuya ne ga ikon Allah. Da haka aya guda ɗaya ce za ta zagagar Allah, Allah mai iko ne akai. Walakin na akthar nasi la ya'lamuna, sai dai da yawan mutane ba su sani ba, musamman su arna. Fahum li jahalihim wa adami ilmihim, dan haka su saboda jahilcin su da rashin ilimin su, yatlibuna ma huwa sharrun lahum min al ayati, suna neman abinda yafi musu zama musu sharri daga ayoyi, allati law ja'atuhum lam yu'minu biha, wanda inda yadda suka roki a saukar da ayan, da za a ba da ayan ba za su yi imani da ita ba. In ko suka yi haka, la'uliju bil iqabi, to tabbas la'ujilu bil iqabi, da an gaggauta yi musu azaba. Domin duk al'umman da ta nemi aya, aka ba da ayan, to in ba su gaskata ba, to ajalinsu ya zo. Annabi Isa aka yi faɗa wa mutanensa da suka buƙaci a saukar musu da abinci daga sama, ya faɗa musu cewa Allah mai iko ne ya saukar musu. Amma duk wanda ya kuskure fa ya kafirce, to fa azabansa ta musamman ne. Annabi Salihu haka ya faɗa wa mutanensa, suka matsa a fitar da aya, ya ce in fa suka ce in, ya yi addu'a taguwa ta fito, ya ce to kun jawo kanku. Hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun alim. To ga ta nan aya ce ta Allah, kuna taɓa ta kun jawo kanku musiba. To haka sauran al'ummomin duka, duk wanda suka yadda suka ce a ba su aya, to wannan ayan tana zuwa da gargaɗi a cikinta. Don haka sassaucin shine mutane su ja baki su yi shiru. In Allah ya ga dama ya saukar da aya, shikenan. In bai saukar ba, shikenan. Amma duk wanda suka nemi aya, to in ayan ta zo, to suna saba mata, wannan ayan za ta ci su. Kuma galibi wa'adin da ake ba su ba mai yawa ba ne, yawanci kwana uku uku ake bayarwa. Yawanci kwana uku uku ne wa'adin da Allah yake bawa al'umman da su karyata ayoyi na halakarwa, yawanci kwana uku ne. Kwana uku na cikawa kuwa, to shikenan. Asubahin fari sai dai su haɗu da ruwan azabar mala'iku, ruwan wutan mala'iku. Farmakin da ba a iya tsallake masa. Allah ya gafarta mana. Mala ya ce kama hiya sunnatullahi allati la tabdila laha, kamar yadda wannan ita ce sunnar Allah wanda babu canjawa gare ta.
Wa ma'a hadha fa in kana qasdihim al-ayati allati tubayyinu lahum al-haqqa wa tawdih as-sabil. Mala ya ce wa ma'a hadha, tare da hakan, fa in kana qasdihim al-ayat, in ya kasance manufarsu da waɗannan ayoyi, allati tubayyinu lahum al-haqqa, ayoyi ne wanda za su bayyana musu gaskiya, wa tawdihu sabil, su haska musu hanya, faqad ata Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi kulli ayatin qati'a. To wannan kan aituni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu da dukkanin wata aya mai yanke wa mutum hanzari, wa hujjatun sati'a, da hujja wacce take babu wani kafa komai kankantansa wanda ba ta kutsawa ta je ta shiga ta haska wajen, dalatun ala ma ja'a bihi min alhaqi, wanda suke nuni akan abin da ya zo da shi na gaskiya, bi haythu yatamakkanu al-abdu fi kulli mas'alatin min masail ad-dini, ta yadda bawa zai samu dama cikin kowace mas'ala cikin mas'alolin addini, an yaji da fi ma ja'a bihi iddatu adillatin aqaliyya wa naqaliyya, ya zamo ya tarar da dalilai masu yawa na hankali da na aya da za a karanta masa, duka zai same su wanda za su wadatar da shi. Bi haisu la tabqa fil qulubi adna shakkin wa wartiyabin, ta yadda zai zamo a cikin zuciya babu wani abin da zai saura komai kankantansa na shakka ko kokonto. Abinda manzo sallama ya zo da shi ya shafi, ya magance duk waɗannan matsalolin. Babu wata shakka ko kokonto komai kankantansa cikin sha'anin addini, sawa'un aqida ne ko ibada ko mu'amala, duk kankantansa babu shi a cikin a wanda aka rage ba a ba da shi ba a cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi. Shi yasa wata rana, dole akwai ayan da zamu zo mai munasaba da wannan. Wata rana wani Bayahude ya samu wani sahabi, yake ce masa, kukan kun ji daɗin ku. Ya ce kukan annabinku ya sanar da ku, ya koyar da ku kowane abu. Ya ce, eh, lallai tabbas abin da ka faɗa haka ne, haƙiƙa mu annabinmu ya karantar da mu komai. Ya ce hatta alkhira'a. Me alkhira? Shine yadda ake shiga banɗaki, in ya da kai a cikin bayan gida, kaga dai kai kaɗai ne, babu wanda yake ganin ka. Ya ce to har yadda za a shiga bayan gida annabi mu sai da ya koyar da mu. Ya ce ya karantar da mu cewa iza ataitumul gha'ita fala tastaqbilul qiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, yana nan cikin Bukhari da Muslim. Yace he da ya karantar da mu idan muka shiga bayan gida za mu biya buƙata, ba wanda yake kallon ka, amma ya ce kada ka kuskura ka kalli inda rana take fitowa, kuma kada ka kalli inda take faɗuwa. Kenan kar ka kalle ta kuma kar ka juya mata baya. Da yake suna Madina ne sai ya ce walakin sharriqu aw garribu, domin ita Madina alƙiblansu ba gabar ko yamma ba ne, saboda ita da Makka suna kudu da arewa ne, suna hannun riga ne, wannan kudu wannan arewa. Kaga kenan mu kuma a nan sai dai me? Sai dai mutum ya kalli kudu ko ya kalli arewa. To addinin da ya karantar da kai yadda zaka shiga bayan gida, da ina zaka kalla, da yadda ake buƙata, dubi Iziya, babu adabu qada'ul haja, duba ka ga yadda ya riƙa jerowa. Wai in ka je ka tsuguna ma za ka yi ba haya fa, har ma wai ga yadda za ka yi don ya fita maka cikin sauƙi, baka daɗe kana yi ba, baka sha wahala ba, saboda musulunci baya son daɗewa a bayan gida, ba a so, likitanci ma baya so. A musulunce daɗewa a bayan gida illa ne, a likitance daɗewa a bayan gida illa ne. To wai har wannan ma ba a ƙyale ba, sai da aka koya maka yadda za ka yi in ka je biyan buƙata na ba haya, yaya za ka yi ka samu ka fitar da shi cikin ƙanƙanin lokaci don ka fita, kar ka zo ka samar wa kanka wani abin da ya saba wa shari'arka. To addinin da bai bar wannan ba, me kuma ya rage zai ƙyale maka? Da haka ba wani abu, duk wani wanda kaga yana badan badaman wai akwai wani abin da yake ganin har yanzu babu hujja akan shi a rayuwar musulmi, to wannan kawai jahili ne, baya karatu kuma baya tambaya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Shikenan, duk abin da baka sani ba tambayi ma abota sani akan sa. Mala ya ce fa tabarakallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Dan haka albarka na ɗaukakan suna ta cika Ta isa ga wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya, wa ayyadahu bil ayatil bayyinat, sannan ya karfafe shi da ayoyi bayyanannu, liya halika man halaka an bayyina, saboda duk wanda zai halaka ya bar hanyar gaskiya, ya bari da sanansa da gangan, ba akan wai ya rasa hujja ba. Wa yahya man hayya an bayyina, duk wanda zai rayar da zuciyarsa akan imani, ya rayar da ita akan hujja. Karka yadda ka ce wai kana addini wai ana lalumi a cikin duhu, to har yanzu kana cikin ɗimuwa. Addinin Musulunci addini ne ƙarara, wanda yake kan gaskiya ya san abin da yake kai gaskiya ne, wanda yake kan ɓata ya san abin da yake kai kan kai na ɓata, a ɓatacce ne shi. Abin da kawai baka isa ka bawa kanka garanti ba shine karɓuwan aikinka. Aikinka Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wannan shine za ka yi shakka akai, baka sani ba, sai dai ka kyautata zato. Amma maganan wai kana kan addinin gaskiya ko ba na gaskiya ba, ka ce kana shakka, a babu wannan a musulunci, ba wannan a musulunci. In mutum musulmi ne ya san shi musulmi ne, in shi arne ne ya san shi arne ne, in munafiki ne ya san shi munafiki ne, domin wannan a zuciya ne kuma shi yake kudurtawa yake saka kayansa. Don haka babu shakka akan wannan. Balle har ka je ka samu wani ɗibgegge ya zo in yana neman ƙuri'a a siyasa, a ce ai gaba ɗaya al'umma ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kaza kaza kaza, duk ana addinin ne, asalinmu ɗaya ne, ba a san ina waye da dace ba. To ƙarya yake yi, mutsiyaci. An ne kan an ne ne wuta dai tafi ya mutu annanci. Yawwa. So ba yadda za a yi a ce wai akwai shakka a cikin sha'anin musulunci, babu. Duk wanda ya zama mutumin kirki zai zama mutumin kirki ne bisa hujja. Amma duk mutumin da yake addinin musulunci ba da dalili ba, ba bisa ilimi ba, to tabbas shi kan a cikin ruɗu yake. Shi yasa kankanin abu in ya zo zai raba shi da imaninsa. Komai kankantan fitina sai ta raba shi da imaninsa, yanzu ta mai da shi arni. Wanda yake addini bai san yancin da addini ya bashi ba, idan arnan yammacin duniya suka zo da wani abu na cewa ana tauye hakkin ɗan adam, sai yadda ya bi su. Me dalili? Saboda addinin nashi dama ɗan kabbara ne kawai ana karatu. Ko kana ganin shi a wajen wa'azi, shi ya je ci ayi caji ne. In ma ka ji an yi karatu an tashi yana cewa kai an sha karatu, to an zo ne an yi caji. Shi iya fahimtarsa da addini kenan. To duk ɗan sauraron addini, ɗan sauraron wa'azin caji, to wannan ƙanƙanin abu in ya zo wallahi yana raba shi da musulunci. Duk in ka ji ana cewa dawa na ahlus sunna ne ya zama ɗan bid'a, to irinsu ne. Wane yana musulunci yayi ridda, irinsu ne. Amma duk mutumin da yake yin addini ala bayyina, a bisa hujja, to ba yadda za a yi wani hayaniya da rudu ya zo ya raba shi da addininsa. Kaga ana cewa ai da ahlus sunna ne yanzu zama ɗan bid'a, su suke sa kiɗa a saman mota, su rataye carbi da gunkin wani suna cashewa. Dama can jahili ne fituk, bai san addinin da yake yin ba, kawai yana zama ne zaman jaki, baya fahimtar komai. To duk rudin da ya zo zai ɗiba, zai bi ciki. Amma duk wanda ya fahimci addini yake a bisa hujja, to wallahi ba yadda za a yi rudu ya daga masa hankali. Wa inna Allaha lasami'un alim, kuma lalle Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne akan duk abin da mutane suke aikatawa. Don haka wannan addini namu addini ne da ya kamata kullum mu riƙa yi wa Allah godiya da ya azurta mu da shi. Kuma addini ne wanda yake da ilimi ake yin sa. Duk wanda ya zauna baya neman ilimin addinin nan, to wallahi abu ne mai sauƙi ya mutu arni. Ba wani wahala, ba wani wahala ya mutu arni. Domin ilimin shine kaɗai yake zama maka garkuwa ka tabbata akan addinin. Amma in babu shi, wallahi tuni za ka tafi wuta. Ƙanƙanin lokaci mutum da ya zama kasurgumin arne, arne fa babba na bugawa a jarida. Amma matuƙar kana neman ilimi, to za ka yi ta fahimtar menene addinin. Har da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, to sai ka fahimci addini ka gano babu kunci a cikin addini. Amma in baka fahimta ba, to da ka ga kaman akwai kunci da wahala a cikin addini.
Kuma shi addinin Musulunci, sauƙin da ke cikinsa, iya fahimtanka da addinin, iya yadda kake gano sauƙinsa. Gwargwadon yadda mutum ya jahilci addini, gwargwadon yadda yake sa kansa a cikin wahala da azaba. Amma ba wani damuwa da ɗaga hankali a cikin hidiman addini. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce:
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا، ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء. ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ma min dabbatin fil ardi, babu wani abu da ke tafiya a ban ƙasa. Dabba a nan ya shafi komai, duk wani mai rai, har kai a matsayinka na ɗan adam ka shiga cikin wannan dabba ɗin, da dabban da kake kiwo, da dabban da take jeji, da ɗan adam, da kowa. Duk abin da ke tafiya a ban ƙasa, to shi ake nufi da ana. Kullu ma ya dubbu ala wajhil ardi, dukkanin abin da ke tafiya a ban ƙasa, to shi ake magana. Da haka babu wani abin da ke tafiya a wannan doron ƙasan. Wala ta'irin ya tsiru bi janahaihi, ko wani abin da ke tashi sama da fuka-fukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, face al'umma ne maka ire-irenku. Ma farratna fil kitabi min shay, kuma babu wani abin da muka yi sakaci a kansa, muka bar shi ko muka gafala a kansa a cikin littafinmu. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga Allah mahalicinsu ne ake tayar da su. Malam ya ce ai jami'il haiwanat al-aradiyya wal hawa'iyya, dukkanin waɗansu dabbobi masu tafiya a ƙasa da waɗanda suke tafiya a iska, a sarari kenan, minal baha'imi, na dabbobi na gida, wal wuhushi, da dabbobin daji, wal tuyur, da tsuntsaye, kulluha umamun amsalukum, dukkaninsu su ma al'ummomi ne kamar ku. Yadda kuke ganin ku ku al'umma al'umma, to su ma al'umma al'umma ce. Khalaqnaha kama khalaqnakum, mun halicce su ne kamar yadda muka halicce ku. Wa razaqnaha kama razaqnakum, mun azurta su kamar yadda muka azurta ku. Wa nafazat fiha mashi'atuna wa qudratina, sannan kuma ikonmu da mashi'armu tana wanzuwa a cikin su, kama kanat nafizatun fikum, kamar yadda haka nan ikonmu da kudur da mashi'armu take gudanuwa a cikin ku. Don haka yadda mutum Allah shi ke sarrafa shi, haka Allah shi ke sarrafa dukkanin wata halitta. Yadda kake ganin mutane al'umma al'umma, su ma waɗancan al'umma al'umma ne. Ina fata an fahimta. A matsayin al'ummomi suke. Akwai al'umma na fari, akwai al'umman ƙwari, akwai al'umman tsuntsaye, akwai al'umman kaza, akwai al'umman kaza. Kuma haka za su riƙa ƙarewa al'umma al'umma. Yadda mutane suke da su riƙa ƙarewa al'umma al'umma, su ma haka suke ƙarewa al'umma al'umma. Kamar da Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo haka cikin tafsirinsa, har yake faɗin cewa daga cikin al'ummomin da suke da yawa kuma za su ƙare da wuri, ce akwai al'umman fara. Yanzu yadda ake ganin fari da haka ake ganin su yanzu, suna ta ƙarewa. Tun daga shekaran da bani mantawa na karanta wannan abin cikin tafsirin Ibn Kathir, ina ganin karatun nan na karanta shi a kamar 2003. Tun daga lokacin ina lura, yawanci lokacin da muka saba a yaranta muke da ga fari, ake ganin fari kaca-kaca. To kullum ina duba sai raguwa suke, kuma kalolin farin da ka san su yanzu da yawa babu su. Kaga wannan bincike ne na ilimi nasu da yayi istinbadi ƙarƙashin wannan ayan, kuma gashi nan muna ganin abin yana me yana gudanuwa. Don haka su ma al'umma ce kamar yadda muke al'umma. Kuma ya ishe mu ishara kissan Annabi Suleiman alaihi salam, Da wannan mata da ake kiranta Bilkis. Ai kaga lokacin da yake tafiya a hanya, da ya tunkaro wajen wata gidan tururuwa da shi da tawagansa, ai tururuwan mai ta yi? Zuwa ta yi ta kira jama'anta. Wa qalat namlatun ya ayyuhal mala'u, ko ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wannan ya nuna kenan kaga su ma al'umma ce, har suna da shugabancinsu. Ta kirayi al'ummanta ta ce ku yi me? Ku shiga gidajenku, domin ga Suleiman nan yana tafiya, kar ya zo da shi da rundunarsa zo su tattake ku, su kakkashe na kashewa, su karya na karyawa ba tare da sun sani ba, ba tare da sun ji komai ba. Wahum la yash'urun kenan, ba su ji komai ba. Shu'ur shine ji na jiki, ba ji na kunna ba. Da haka al'umma ce yadda mu ma muke al'umma, kuma Allah shi ke gudanar da tsarin rayuwarsu. Da wannan malamai da suke ɗaukan ayoyi suke fassarawa da kimiyyan zamani suka ɗauki wannan kalma na wala ta'irin ya tsiru bi janahaihi illa umamun amsalukum, suka ce wannan aya take nuna cewa jirgin sama da ake gani a yanzu ba ƙirƙiran bature ba ne, ba kuma ƙirƙiran yanzu ba ne, tuntuni dama akwai shi. Domin sigan yadda kalman ya zo sai ya zo da irin sunan da jirgin saman ma a yau ake kiransa, kuma aka masa sifan ma irin na me, irin na tsuntsu. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ce babu wani abin da muka yi sakaci game da shi a cikin littafi. Ay ma ahamalna wala aghfalna fil lawhil mahfuz shay'an min al ashiya'i. Ba mu yi sakaci ko mun gafala a cikin lauhil mahfuz game da wani abu komai kankantansa ba cikin dukkanin al'amura. Bal jami' al ashiya saghiraha wa kabiraha, dukkanin ababe manyansu da ƙananunsu, muthbitatun fil lauhil mahfuz ala ma hiya alaihi, suna nan tabbatattu a cikin lauhil mahfuz a bisa yadda suke. Fataqa'u jami'al hawadithi tabqa ma jara bihi alqalam. Da haka duk abin da kaga yake faruwa a duniyan nan, a sararin nan na subhana, yana gudanuwa ne, yana faruwa ne, yana akkuwa ne daidai da yadda alƙalamin nan ya rubuta. Domin kamar yadda aka yi ta karanta mana a munasabobi mabambanta cewa farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Alƙalami shine farkon halittan Allah, kamar yadda manzon sallama ya faɗi da nassin hadisi. Da Allah ya halicci alƙalami sai ya ce masa uktub, ya ce i rubutu. Ya ce ya Allah me zan rubuta? Allah ya ce masa i rubutu. Ya ce ya Allah me zan rubuta? Sai ya ce da shi rubuta duk abin da zai faru har zuwa tashi kiyama. Alƙalamin nan da ya fara rubutu bai tsaya ba har sai da ya kammala duk har zaman mu nan ɗin nan alƙalamin nan sai da ya rubuta duka, sai da ya rubuta tas daga farkon abin da zai faru na duniya har zuwa ƙarshe. Shine a nan malam yake faɗa mana cewa to cewa ma faratna fil kitabi min shay, daga cikin ma'anan da yake ɗauka shine a lauhil mahfuz ake magana. Babu wani abu cikin lauhil mahfuz komai kankantansa da aka yi sakaci ko aka gafala game da shi, an rubuta shi an tabbatar da shi. Da haka duk abin da yake faruwa a duniyan nan komai kankantansa komai girmansa yana faruwa ne daidai da yadda yake rubuce a wancan lauhil mahfuz kamar yadda alƙalamin ya rubuta. Malam ya ce to fi hadhihi al-aya dalilun ala anna al-kitab al-awwal qad hawa jami' al-kainati. Dalili ne da ke nuna cewa lalle wancan littafi na farko, rubutun nan da aka yi na farko ya riga ya ƙunshi ya tattaro dukkanin abin da za su faru a duniyan nan. Wa hadha ahadu maratibil qada'i wal qadar, wanda wannan ɗaya ne daga cikin matakai na imani da hukuncin Allah da ƙaddaransa. Fa innaha arba'u maratib, Domin su ɗin mala ya ce matakai ne guda huɗu. Ilmullahi shamil li jami'il ashiya. Na farko, wajibi ne dangane da yadda da kaddara, sai ka yi imani, ka yarda cewa ilimin Allah ya shafe, ya ƙunshi, ya tattaro duk, ya game dukkanin al'amura, komai komai, ka fafaɗe shi akan komai. Kar ka yi tunanin wani abu komai ƙanƙantarsa wai ban da shi, a komai ilimin Allah ya game shi. Shi yasa a wani wajen nan ya tabbatar mana da saninsa da halittunsa, tunda dama ya ce ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ya san duk abin da ya halitta, shi mai tsantsan ilimi ne masani. Sai ya faɗa mana a wani waje yake cewa ma tasqutu min waraqatin ko wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wani ganye da zai faɗi a jikin bishiya a ko ina a sararin duniyan nan, ɗanye ne ganyen nan ya faɗi ko bushashe, face yana nan a rubuce a wannan littafi. Da haka Allah yana sane da komai komai. Yanzu in kai haka da hannunka ka dangwali ƙasa, an ce ƙirga adadin ƙuran da ka ɗauko, za ka iya? Ko da na'ura ba za ka iya ba. Amma shi Allah ya san yawan wannan ƙasan da muke kanta ta duniyan nan duka, ya san adadin ƙuran nan ƙwaya nawa ne. Mu je ga ruwa, waye sai ƙirga ruwa? Akwai shi? Akwai na'urar ƙirga ruwa? To Allah ya san yawan ruwan da yake saukarwa, kuma yawan ruwan da zaka sha ma Allah ya san adadinsa. Kuma ran da ka gama shan naka, mala'ikan da aka bashi ikon kula da ruwanka zai faɗa maka cewa to yanzu kun yi bankwana, shine aka wakilta shi kula da lissafin ruwan da kake sha. Da haka yanzu ka sha na ƙarshe, da haka yanzu shi ya gama aikinsa, ya kuma yadda hali ya kasance. In ka yi mai kyau ku haɗu a can, in mutum ya yi mummuna kuma ba za a sake haɗuwa ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki iliminsa ya game dukkanin abubuwan da suke faruwa. Shi yasa yana daga cikin wauta ɗan adam ya shirya makirci ma wani. Ababawan Allah, ka manta akwai masani kuma zai maka hisabi a kai, me ya kai ka? Tsegumi, gulma, makirci, zalunci. A'a, ka iya wa kanka, ka taimaki kanka, domin akwai wanda ya san duk abin da kake yi kuma ba kai suka ɓuya masa ba. Wa kitabihil muhit bi jami'il mawjudat. Sannan littafin Allah Maɗaukakin sarki ya game dukkanin wasu samammun abubuwa. Duk abin da yake samamme ne to yana nan a rubuce a littafin. Kar ka kalli wani abu ka ce ai wannan bature ne, da me yayi abin? Da abin da Allah ya halitta. Da haka abin da yake tare da kuma na Allah ne. Duk wani abin da kake ganin ka sarrafa, a bawan Allah, kayan Allah ka sarrafa, ba kai ka kirkiro ba. In ka isa kai da naka zai yiwu. Wa mashi'atihi wa qudratihi annafiza al'amma li kulli shay'in. Sannan ganin daman Allah da ikon Allah wanzazzu ne, gamamman wanzuwa akan kowane abu. Don haka ikon Allah da ganin daman Allah shi yake gudanar da komai. In ba haka ba, ba wanda ya isa yi. Ko mushrikai, ai shirka kaga Allah baya son shirka. Mafi girma abin da Allah baya so kenan. Amma da yayi magana akan mutanen da suke masa shirka, suke masa ƙarya, suka zama ƴan damfara. A ware wasu dabbobi a ce wannan dabbobin mata ba za su ci ba, he maza. A ce wannan dabbobin na alloli ne, wannan na kaza ne, saboda damfara da cuta, yadda a yanzu ma ake samun malaman tsibbu suke yin irin wannan abin. Damfari mutum ya kawo kaza, ya kawo kaza, da a nemo abu kaza a ci kuɗinsa, a cuce shi. To tuntuna an yi irin wannan rashin mutuncin. Amma duk wannan abin da suke yi, me Allah ya ce a kansu? Ya ce walau sha Allahu ma fa'aluhu. Da mashi'ar Allah bata hukunta haka zai faru ba, ba su isa aikata ba. Sai ya ce amma fadharhum wa ma yaftarun, Kyale su da ƙaryan da suke ƙirƙira. Da haka wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah shi ya halicce ku, ya halicci abin da kuke aikatawa. Mai kyau ko mara kyau duka Allah ne ya halitta. Amma dai da ya halittan ya ba wa ɗan adam zaɓi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wa hadainahu najdain. Duk haka abin yake. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya halicci ayyuka masu kyau da marasa kyau. Ya bar wa zuciya zaɓi, ta zaɓi wanda take so ta yi, ko ta zaɓi aikata mai kyau ɗin, ko ta zaɓi aikata mara kyau, wannan ruwanta. Haka ya halitta, fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Ya halicci wasun ku mu'minai, wasun su kafirai, wasun ku kafirai. Wanda ya zama mumini yana da kyakkyawan sakamako, wanda ya zama kafiri ya zaɓar wa kansa azaban duniya da lahira. Allah ya kare mu. Wannan yana daga cikin ilimi mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu riƙa fahimta dangane da abin da ya shafi aqida. Dangane da abin da ya shafi aqida. Wa khalqihi la jami'il makhluqati, sannan da halittansa dai ga dukkanin halittu baki ɗaya, hatta af'alul ibadi, har ayyukan da mutane suke aikatawa. Waɗannan su ne matakai guda huɗu na ƙaddara. Ka yadda Allah Maɗaukakin sarki iliminsa ya game dukkanin abubuwa. Ka yadda littafi da Allah ya sa alƙalamin nan ya yi rubutu, ya rubuta shi, ya ƙunshi duk abin da yake faruwa a duniya, da wanda ya faru da, da wanda yake faruwa yanzu, da wanda zai faru nan gaba. Na uku, ka yadda duk abin da yake faruwa mashi'ar Allah ne, in Allah bai ga dama ba zai faru ba. Ka yadda duk abin da mutane suke aikatawa Allah ne ya halicci wannan abu. In ka yadda da waɗannan, to shikenan ka huta akan imani da kaddara. Kenan abu ya faru da kai yadda kake so, dama ka san baka yi saka canza shi ba. In ya faru yadda baka so, baka yi saka canja shi ba. Kaddara ne nawa? Tun ran gini tun ran zane. Allah ya gafarta mana. Wannan a ƙarƙashin ma'ana ta farko kenan, cewa littafi da ake magana a nan shine Lauhil Mahfuz. Wa ya tamilu anna al-murada bil kitabi hadha al-Qur'an. Yana iya ɗaukan kuma da aka yi maganar littafi, ma farratna fil kitabi min shay, ana nufin littafin Alqur'ani ne. Wa anna al-ma'ana kal ma'ana fi qawlihi ta'ala, sai ya zamo kenan wannan ma'anan kamar ma'anan da ke cikin ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Muna saukar maka da wannan littafi wanda yake daga cikin sifarsa shi mai bayani ne akan komai. Kaga duka waɗannan ma'anoni guda biyu ayan tana ɗauka. In ka ce Lauhil Mahfuz ne, haka Lauhil Mahfuz ɗin yake, ba abin da ya bari, komai yana cikinsa. In ka ce Alƙur'ani ne, babu wani abu da Alƙur'ani ya saka ce wanda bai bayani a kansa ba, sai dai ilimin mutum bai kai ba. Wata rana cikin sahabban manzala sallama wani ya yi tafiya, ya tafi wani yanki can yankin Kufa. Sai aka zo ana ta masa tambayoyi. Sai wani ya zo ya masa tambaya, ya ce masa a cikin Alƙur'ani an ce ma faratna fil kitabi min shay. Ya ce masa tabbas haka ne. Kana nufin komai yanzu akwai shi a Alƙur'ani? Ya ce tabbas, ba wani abin da babu shi a Alƙur'ani, Ƙur'ani ya yi bayani a kansa. Ya ce to faɗa min, idan aka samu garin alkama kwano biyu, gurasa guda nawa zai yi? Ka san ɗan adam akwai fitina ba. Irin wannan tambayan da ake yin su, in ba Allah ya yi haska ba, wani lokaci in mutum bai da basira, Allah bai haska masa ba, to a nan ko fa ya fara dambarwa. To masu ilimi ya samu, ba masu da'awan ilimin ba ne, a'a, da ilimin ne, da gaske ne akwai ilimin, sun fahimci ilimin. Sai ya ce, ya dubi wani ya ce, ku ne 'yan gari, akwai wata mai yin gurasa a garin nan? Aka ce eh. Ya ce ku kira mun ita. Aka kira ta, ya ce in aka kawo kwano biyu na alkama aka nika garinsa, gurasa guda nawa zai yi? Ya ce zai gurasa guda kaza. Sai ya ce a'a, ai a Ƙur'ani ne kace akwai. Ya ce ai wannan abin da nake faɗa maka yanzu a Ƙur'ani ne akwai shi.
Ina yake a Alƙur'ani? Ya ce Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai me kuma? Da haka ba wani abin da Alƙur'ani bai yi magana a kansa ba. Komai Ƙur'ani ya gama. Komai Alƙur'ani ya riga ya fayyace mana komai da komai, sai dai kawai in mutum Allah ya jarabce shi da rashin bibiyan Alƙur'anin da saurara da fahimta, shikenan sai ya ta ganin akwai abubuwa da yawa da Ƙur'ani bai magana a kansu ba. Amma Alƙur'ani, tunda Allah ya sanya shi ya zamo shine kundin tsarin rayuwar mutane ta fuskan ibada da aƙida da mu'amala, tun daga aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ila qiyamis sa'a, to ba wani abin da zai fito wanda babu mafita a cikin Alƙur'ani. Komai in ka shiga Ƙur'ani za ka ga mafita a kansa. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Da haka wannan abun mu gode wa Allah ne da wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana na ba mu littafin Alƙur'ani wanda ya ƙunshi komai, waraka akan komai. Allah ta'ala ya ce thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga Allah mahaliccinsu ne ake tattara su. Ai jami'al umami tuhsharu wa tujma'u ila Allah fi mawqifil qiyama. Dukkanin al'ummomi za a tara su, a tattaro su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a wannan matsaya ta kiyama. Duk yadda kake cikin jin daɗi, wannan al'amarin aka ambato shi dole hankalin kai tashi in kana da hankali. Amma mutum mahaukaci ne aka bar shi yana yawo ba a kai shi gidan jinya ba, to idan ana magana akan kiyama ba abin da yake ji, kwata-kwata baya jin komai an tare da shi. Amma billahi al'azim, in aka ambaci kiyama ba yadda za a yi mai hankali hankalinsa bai tashi ba. Malam, a duniya kawai in aka ce za a maka jarabawa, a duniya kawai in kana karatu aka ce yau akwai test, ba ma exam ba, tun ma ba a je final exam ba, wani in aka ce yau akwai test kawai da ka ga yadda hancin ciki take kaɗawa. Ɗan adam ne ba zai maka tambaya akan abin da in ka ga dama kana cewa na fasa ba zan yi ba, amma hankali yana me? To balle za a maka tambaya akan rayuwarka da kai tun daga balaganka har mutuwarka, kuma iya abin da ka yi nasara a ciki shine makomarka. Malam, me sauƙi a cikin wannan? Wallahi babu sauƙi a cikin hidiman kiyama. Shi yasa in mutum ya tafi da aikin annabawa 40 filin kiyama, in ya ga tashin hankalin da yake wajen sai ya tsammanin ba zai tsira ba. Tashin hankali ne na wucewan misali, ba yadda za a iya misaltawa. A wannan rana haka Allah zai tattaro jama'allahu al-awwalina wal akhirina, tun daga na farko lokacin Annabi Adam har wanda za zuwa a ƙarshe a bayanmu, haka za a tara su a fili guda. Wani ka zage shi, ka ci mutuncin shi, baka taɓa ganinsa ba, ba abin da ya haɗa ka da shi. Wani ka zalunce shi, kuma duk abin da mutum ya zalunta a kayan shi zai ɗauko. Ka ga wancan da agwagi a kayi, wancan ya ɗebo talo-talo, waɗannan wancan ƙoyin kaza, wannan man fetur ya fi ganga ba iyaka, kuma sai ya ɗauka, sai ya ɗauka. Wallahi lahira ba duniya ba ce, lahira ba duniya ba ce. Kowa sai ya ɗauki nauyin abin da ya ɗauka, duk abin da ya ci. Wani ya ci filin da ba nashi ba taku ɗaya. Manzo sallama ya ce duk mutumin da ya zalunci ɗan uwansa daidai da misalin ɗanin hannu ɗaya na ƙasa, haka za a ciro ƙasan tun daga nan da muke ganin ta har can ƙasa ta bakwai a ɗora masa, kuma sai ya zo da shi. Ba wani sauƙi a sha'anin kiyama. Sauƙi kawai shine wanda ya sauƙaƙa wa kansa. Baka tafi da kayan kowa ba. Da haka duk abin da ya shafi hakkin wani kai nesa da shi. Hakkin nan nasa mutunci ne ko dukiya, ba ruwanka, nesa nesa. In ba za ka iya gyara masa ba to kai gaba. Ka taɓa to wallahi za ka zo da shi. Mutum zai zo da shi. Manzala sallama ya faɗa wa sahabbai ya ce da su, ku sani kowa ya yi taka tsantsan da rayuwa. Idan fa mutum yana tunanin wai kamar na san shi a duniya, Wallahi in na gan shi da raƙumi a kai yana kukan raƙuma, ba dan nuna na san shi ba. In na ga mutum da saniya tana kukan shanu a kayinsa ya sata na wani ko na gwamnati ko na al'umma, wala ba ruwana da shi, ban san shi ba. Duk wanda na gan shi da akuya tana kukan awaki a kayi, yayi hanyar sanyitawa, ba ruwana da shi. Haka manzo Allah ya faɗa wa sahabbai. Da haka kowa ya yi taka tsantsan da rayuwar nan da muke ganin ta. Yadda manzo Allah ya faɗi a wannan hadisi da makaranta a khutuba, haka iyakacin ta kenan. Duk wanda yake yawan tuna mutuwa to ya huta. Duk wanda baya son zancen mutuwa to wallahi azaban duniya da lahira ya tarwa kansa. Domin tuna mutuwa sauƙi ne ga talaka, tuna mutuwa linzami ne ga mai kuɗi da mulki. Yadda hadisin ya faɗan nan haka yake. Duk yadda talauci ko rashin lafiya ya maka tsanani ko kunci ko an saka ka a gaba da fitina, in dai kana hakaito kanka mutuwa, kana jin cewa to ma duk wannan abin da ake kwana nawa dan yi, ba mamaki ma baran kai gobe ba, ba mamaki baran kai anjima ba, shikenan da ka huta. Amma kana nan kana burin rayuwa, kana mantawa da mutuwa, an saka ka a gaba, to wallahi wahala kan kasha, da kai ta cin azaba da mutane. Amma duk yadda mutane suka saka a gaba da fitina, ko talauci ya saka ka a gaba, ko jinya ta saka ka a gaba, kawai ka riƙa ka kai to kanka, ko yanzu zaka iya, yanzu ma halama kana dab daga ajalin ka ne, to sai ka samu saukin wannan raɗaɗin da kake fama da shi na talauci ko damuwa ko kunci ko mafaɗata da suka saka ka a gaba. Amma bawan Allah dan ganganci, ga fitinan duniya ga burin rayuwa, ya da kai ka samu saukin? Ta ina saukin zai zo maka? To haka shi ma wanda yake kan mulki ko sarauta ko dukiya, in baya tuna mutuwa to ba zai samu linzami ba, zai yi ta fantamawa, ya yi ta zalunci a shugabancinsa, ya yi ta ɓarna da mulkinsa ko sarautansa, ya yi ta fantamawa, yana alfasha, yana almubazzaranci da dukiyar da Allah ya bashi, saboda yana ganin yana da sauran rayuwa, yana jin cewa shi ba yanzu zai mutu ba. Da haka tuna mutuwa ba ƙaramin alheri ba ne ga mumini. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi a rayuwa, in dai babu a yawan ambatan mutuwa a cikin hiranku da shi, to ka canja aboki. Domin ƙarshe za ku kai matakin da zuciyanka da nashi duk za ta bushe. Kuma mutuwan sai ta zo, in ta zo za ta zo muku a yadda ba ku taɓa tsammani ba, daga kai har shi ta tattara ta yi gaba da ku. Ku je ku yi tsinene ne a gaban Allah ranar kiyama. Don haka abokinka in ba ya son a yi zancen mutuwa, to ku raba gari. Matarka ba ta son taɗin mutuwa, ta je ta nemi ɗan duniya. Shi kenan. Amma mutuwa dole a riƙa tuna ta don mutane wanda yake cikin kunci da damuwa ya samu sauƙi, wanda yake cikin yalwa da wadata da mulki ya riƙa samun linzami, ya taƙaita wa kansa burin duniya da fantamawa a cikinta. Allah ya gafarta mana. Da haka dukkanin al'ummomi gaba ɗayansu za a tattaro su a haɗa su waje guda a wannan matsaya a filin alƙiyama. Mala ya ce fi zalikal mawqif al'azim alha'il, a wannan matsaya mai girma mai ɗaga hankali. Duk wani tashin hankali da ɗan adam ya taɓa ji a duniya, ko ya gani ko ya ji labari, wallahi wasa ne, ba komai ba ne. Tashin hankali yana nan a gaba. Tashin hankali yana nan a gaba. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Rana ne macen da take shayar da jariri za ta yi jifa da shi ta tsallake shi. Kaga yaƙi fa ake, amma uwa tana ɗaukan ɗanta. To duk dan ka gano duk musifan da kake ji na yaƙi, wannan mutum zai iya mutuwa a kowane yanayi, amma kaga uwa tana ɗaukan ɗanta, ya kamata ka gane ƙaramin musifa ne. Na lahira uwar jifa da ɗan take yi, ta yi gaba. Saboda tsaban masifa, duk cikin da ya kai kwanaki 40 40 so uku an hura masa rai, sai ranar da a haife shi. Dole sai uwar ta haife shi a ranar. Kaga mutane suna maye, kuma ba abin maye suka sha ba, kawai azaba ce ta bala'i na tashin kiyama. Allah ya ce yawman yaj'alul wildanu shiba, wuni ne wanda yaro jariri ma yayi furfura. Jaririn da uwan nan ta haife shi yanzu yanzu nan dan 43, dan kwana 120 da ahura masa rai, yanzu yanzu uwar ta haife shi, amma yanzu yanzu bala'i da yasa ya furfura. Malam, duk duniya wace masifa ne ta yi kama da wannan? To kullum mutum ya riƙa yi wa kansa gargaɗi, yana tunatar da kansa wannan rana. Kullum ya riƙa yi wa kansa gargaɗi, yana tunatar da kansa wannan rana. Wallahi in muna tuna wannan, ba yadda za a yi ana kiran sallah kana wani harkanka ta banza da bata da amfani. Ba yadda za a yi mai tuna wannan a ce baya da lokacin zuwa ya saurari ya zai yi bauta wa Allah, ya zama baya da lokacin neman ilimin addini, bai da lokacin sauraron wa'azi. Mai tuna wannan ba yadda za a yi zama haka. Wanda yake tuna wannan ba yadda za a yi riƙa fatan ‘yan uwansa su sha wahala don shi ya samu abin duniya. Ba zai yi ba. Duk mai tuna wannan ba yadda za a yi jama'a su zaɓe shi, su wakilta shi, zama wakilinsu ko shugabansu, sannan suna wayyo Allah, yana ci gaba da sayan motocin alfarma, yana gina gidaje masu tsada, yana yawace yawacen duniyarsa, yana shakatawansa yadda ransa yake so. Ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai yana tuna zai a tsaye da shi a gaban Allah a wannan rana, yana tuna wannan tsayuwan, wallahi ba yadda za a yi wannan. Mutum ya tara ya tara, amma har yanzu yana so sai ya ƙara takura talaka ɗan uwansa, ya kuntata masa don ya sake tatso abin da yake hannun shi. To duk wanda yake tuna wannan tsayuwa na tashin hankali wanda ba a taɓa haɗuwa da irinsa ba, kuma ba za a haɗu da irinsa ba, shi ɗin dai shi kenan, bai zo ba kuma bai wuce ba, kuma sai an je gare shi. Wala ba da za a yi mutum ya riƙa kallon duniyar nan akan wani abin damuwa. Yadda muka karanta hadisin Ɗariƙus Salihin na ranar Laraba, haka mutum da ya ɗauki duniya, in gari ya waye bashi da damuwan da ya wuce yare ya bauta wa Allah, me ya hakkin da yake kansa bayan bautan Allah. Amma wanda ya manta da mutuwa, yake shakka akan tashin kiyama, yake ganin abun wasa ne, to shi kullum in gari ya waye sammakonsa na neman duniya ne. A harkan badan-badaman duniyarsa zai ƙare, ya zo ya tafi a alakoro. Don haka shi ya rako, duk yadda kake ganin ya tara duniyan, to shi rakiya yayi. Kar dan wai kana fama da talauci, kaga wani ya sa riga mai tsada, ya hau mota mai tsada, yana da gida, ya auri kyakkyawan mata, ka ce ka rako wasu. To mutum bai fahimci haka ba, bai zama mai irin wannan tunanin ba, sai da ya zama daidai da irin mutanen Ƙaruna. Allazina yuriduna alhayata ad-dunya, yan duniya, ga talaucin duniyan ta ki samuwa, kuma yana nan yana bin duniyan, yana ta wahala, sha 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 ga falalle. Mala ya ce fa yujazihim bi adlihi wa ihsanihi. Idan Allah ya tara halittu gaba ɗaya a wannan fili, a wannan matsaya mai firgici da tashin hankali, sai kuma ya musu sakamako da adalcinsa da kyautatawansa. Ɗan wuta Allah zai shigar da shi wuta ne da adalcin Allah. Ɗan aljanna zai shiga aljanna ne da kyautatawar Allah da falalansa. Allah ya sanya mu cikinsu. Wa yamdi alaihim hukmuhu allazi yahmaduhu alaihi al-awwaluna wal akhiruna. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya zartar da hukuncinsa akan waɗannan bayi nashi, wanda kuma mutanen farko da na ƙarshe sai sun yi masa godiya akan wannan hukuncin. Ahalis sama'i wa ahalil ardi, wanda suke sama da wanda suke ƙasa, dukkaninsu kowa Sai ya yi wa Allah godiya akan hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar. Da haka bayin Allah, mu tausaya kanmu. Ni ban san ma me zai sa ɗan Najeriya ya tsaya yana bauta wa duniya, yana ta damuwa da ya ji daɗi a duniya, alhali ya san da shi da ‘'yan uwansa dukkansu mugaye ne, he ‘yan kaɗan da Allah ya cire. Ya da kai ka san zuciyarka kai mugu ne, wanda suke shugabantanka mugaye, abokan harkanka mugaye, ka ce da ka ji daɗi a ƙasan mugaye. Ai kuskure ne wannan da yaudaran kai. Ni wallahi duk duniya ban san ƙasan da a tara mugaye irin Najeriya ba. Wallahi ban san ta ba. To akan me zaka ce wai kana so ka ji daɗi a Najeriya? Kana ɗan Najeriya. Kawai ka ji tsoron Allah, ka bi Allah. Kullum ka riƙa ji kawai kana tafiya ne a bakin ajalinka. Kafan da kake ɗagawa kullum ka riƙa ji in ka ɗaga wannan ba za ta sauka ba sai a lahira. Kawai ka hutar da kanka. Amma muguntan ɗan Najeriya sai dai ikon Allah. Shi ne kawai zai gyara shi. Canji a Najeriya ikon Allah ne kawai zai iya kawo shi. Amma zukatan mutane kashi 99 cikin 100 na 'yan Najeriya har yanzu ba sa son canji. In ka ji mutum na ce canji, to shine a kafa gwamnatin a ci da shi. Shi ma a bashi shinkafa a ce a ba ma wanda suka samu ambaliyar ruwa ko na azumi ko na tallafin kaza, ya karkatar da shi. A kai shi wani ofis, ka zo ya maka signing, ba dai ba sai ka biya shi bayan aikin da aka ɗauke shi a kai kenan. Da hila iri daban-daban na zalunci. Ko a ce an bashi shi an sa shi a kwamitin masu tara gawayi ko masu ɗauko kuza ko masu hana saran itace a jeji. Shi iya damuwansa kenan. In ka ji yana maganan canji, to canjin da yake nema kenan, canjin da zai shafi aljihunsa. Halal yaki, haram yaki, inda hali haram ɗin ma tafiyawa. So da haka kawai mu yi wa kanmu faɗa, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Kawai mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu ba Allah. In muka yi wannan to mun huta. Amma duk wanda bai yi wannan ba, to lallai tabbas ko shakka babu yana nan a cikin damuwa, kuma damuwan da ba za ta ƙare ba. Allah ya gafarta mana. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ba ƙazata mu da aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu da garuruwan mu baki ɗaya. Dukkanin abin da muke jin tsoronsa duniya da lahira, Allah ya amintar da mu. Dukkanin abin da yake damun mu, Allah ta'ala ya yi mana. Bukatunmu na alkhairi duniya da lahira, Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu kuma ya sauƙaƙe mana hanyar samuwan bukatun.
Akwai meeting ranar Lahadi na 'yan kwamitin wani sauraron wa'azi.
Na'am. An ce a sanar da 'yan kwamiti cewa in Allah ya kai mu ranar Lahadi suna da zama. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana lokacin ya ba da ikon halatta. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.